Najeriya dai ƙasa ce da ke a yammacin Afirka. An ƙirƙiro sunan Najeriya daga babban kogin Neja wanda ya mamaye yawancin yankunan ƙasar. 'Yar jarida mai suna Flora Shaw 'yar ƙasar Birtaniya ce ta ƙirƙiro sunan Najeriya a ranar 8 ga watan Janairun shekarar 1897. A shekarar 1914, Turawa suka haɗe yankunan arewa da kudanci da kuma Legas, abin da ya samar da ƙasa Najeriya da ake tutiya da ita a yanzu, inda suka raba ƙasar gida huɗu domin tafiyar da ayyukan gwamnatinsu na wancan lokacin ƙarƙashin jagorancin Lord Lugard. A shekarar 1967, Janar Yakubu Gowon, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya na uku daga shekarar 1966 zuwa shekarar 1977, ya kasa yankunan huɗu da ake da su zuwa jihohi 12, inda ya yi amfani da yawan jama'ar kowane yanki wajen ba su jihohi, inda arewa ke da shida sai uku uku a yankunan gabashi da yammacin ƙasar da suka haɗar da jihar Kano, jihar Benue, jihar Kwara, jihar Rivers, jihar Lagos, jihar Arewa ta Tsakiya, Arewa maso yamma, jihar Yamma ta Tsakiya da jihar Kudu maso gabas. A shekarar 1975, Janar Murtala Ramat Muhammad na hawa mulki ya fara batun ƙirƙirar sabbin jihohi 19 da suka haɗa da Kano, Sokoto, Kaduna, Borno, Bauchi, Neja, Plateau, Kwara, Gongola wanda aka ciro jihar Adamawa da Taraba a jikinta, Oyo, Benue, Ondo, Ogun, Bendel wanda aka ciro jihar Delta da Edo a jikinta, Anambra, Imo, Rivers, Cross River da Lagos. A wannan lokacin Arewa na da jihohi 10, yamma biyar, gabashin ƙasar kuma huɗu. A shekarar 1985, Janar Ibrahim Badamasi Babangida wato IBB na hawa mulki ya ƙirƙiri sababbin jihohi biyu, Akwa Ibom a gabashin ƙasar da Katsina a arewacin ƙasar, waɗanda da su aka samu jihohi 21 a ƙasar. A ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991, gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida wato IBB ta sake ƙirƙiro da sababbin jihohi tara da suka haɗar da Jigawa, Kebbi, Yobe, Taraba, Kogi, Edo, Osun, Enugu da kuma jihar Delta. A shekarar 1996 lokacin mulkin Janar Sani Abacha ya sake ƙirƙiro da sabbin jihohi shida waɗanda suka haɗar da jihar Gombe a arewa maso gabas, jihar Zamfara a arewa maso yamma da jihar Nasarawa da ke a arewa ta tsakiya, sai jihar Ekiti a kudu maso yamma, Bayelsa a kudu maso kudu da jihar Ebonyi a kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda hakan ya samar da jihohi 36 da ake da su a gida Najeriya kawo yanzu. A shekarar 1991 a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kuma da babban birnin tarayyar Najeriya zuwa tsakiyar ƙasar wato Abuja, wanda kafin lokacin birnin tarayya ya kasance a birnin Lagos. Najeriya na da ƙananun hukumomi 774 a faɗin ƙasar. Jiha mafi yawan ƙananun hukumomi wato local government ita ce jihar Kano mai ɗauke da ƙananun hukumomi 44. Ni ce ta ku har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari, ni ke muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin tarihin wannan ƙasar tamu mai albarka wato Najeriya.